Wani rikici ya ɓarke tsakanin lauya mai zaman kansa Barista Abba Hikima Fagge da 'yan Kwankwasiyya da ke goyon bayan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. A makonnin nan dai ana ganin yadda Barista Abba Hikima Fagge ke ƙalubalantar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a shafin Facebook ta hanyar wallafa rubuce-rubuce da ke nuna gazawa kan yadda gwamnan ke kamun ludayinsa. A baya dai ana yi wa Abba Hikima Fagge kallon ɗan Kwankwasiyya wanda ya yi gwagwarmaya tare da ba da gudunmawa don ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya samu nasara a zaɓen shekarar 2023. Musamman yadda ya riƙa ƙalubalantar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje tare da jagorantar zanga-zanga daban-daban da direbobin adaidaita sahu. Sai dai a makon nan Abba Hikima Fagge ya wallafa rubuce-rubuce waɗanda ake ganin yana yin su ne saboda an saɓa masa ko kuma gwamnati ta ƙi yin tafiya da shi a ƙunshin gwamnati. A cikin rubuce-rubucen da Abba Hikima ya yi, ya bayyana cewa shi da gwamna ya ba shi shawara kada a rushe gine-ginen masallacin Idi, amma gwamnan ya yi kunnen uwar shegu. Haka zalika ya ba shi shawara kada a rushe shataletalen gidan gwamna da wasu gine-gine, nan ma gwamnan ya ƙi ji. Abba Hikima ya kuma ce a baya gwamnan ya so ya ba shi muƙami a hukumar kare haƙƙin masu saye ta jihar Kano, wato Consumer Protection Council. Amma daga baya ya lura cewa zai yi wuya ya karɓi muƙamin matuƙar gwamnati ta ci gaba da tafka kurakuran da take yi. Sai dai tuni 'yan Kwankwasiyya suka farwa Abba Hikima a shafukan sada zumunta, inda suke mayar masa da martani. Wasu dai sun ce Abba Hikima yana waɗannan kalamai ne saboda gwamnati ta gaza ba shi wani muƙami, duk da a baya shi ne da kansa ya ce ba ya so a cewar su. Sannan wasu sun zargi Abba Hikima tare da nuna takaicinsu kan yadda yake faɗan wasu sirrika da ya yi da gwamna Abba Kabir Yusuf a shafukan sada zumunta. Wannan al'amari dai na ci gaba da ɗaurewa al'umma kai, duba da yadda ake ganin Abba Hikima Fagge na da kusanci da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Dai na ganin kamata ya yi duk shawarwarin da ya kamata a ce Abba Hikima ya bayar ya yi su kai tsaye tare da gwamnan na Kano. Duk da cewa Abba Hikima ya nuna cewa gwamnan baya karɓar shawarwarin da yake bayarwa. A gefe guda kuwa, al'umma da 'yan jam'iyyar adawa ta APC a nan Kano sun zuba ido don ganin yadda za ta kaya a wannan rikici.